Malam, mu 'yan kasuwa ne, sau da yawa farashin kaya yana tashi, sai mu ƙara mu sayar wani lokacin. Wani lokacin kuma idan farashin ya sauka da yawan mu ba ma son saukewa. Malam, menene hukuncin wannan?
Wato dama yana cikin abin
Cikin maganar har yake cewa wasu suna ce mana azzalumai, shin menene matsayin?
A zalunci ne wannan. Wato ka san yana cikin abin da 'yan kasuwa a yau ba su yarda da shi ba, shi ne shi fa hannun da ya karɓi riba dole kuma zai karɓi faɗuwa. To amma yanzu idan kuka duba, wato Bature ya fito da wani abu wai da ake cewa tijara zakiya, wai ɗan kasuwa kawai sai dai ya karɓi riba, kar ya karɓi faɗuwa. Wanda wannan kuma saba ɗabi'ar kasuwanci ne. Tunda Allah ya halicci duniya, dama kasuwanci wata ran a ci, wata ran a faɗi. Ba laifi ba ne idan kaya ya ƙara farashi a kasuwa, kai ka ƙara farashi ko da ka siyo shi da araha. Dama shi ne kasuwanci. Ka rabu da abin da awam suke faɗi, kai da ka siyo shi da farashi mai sauƙi sai ka bari sai ka sayar. A'a, ba a faɗi haka ba. Ka sayo kayan nan da araha, kana cikin sayar da shi sai kaya ya tashi a kasuwa, to Allah ya ci da kai. Sai ka tafi da farashin kasuwa. Kana sai da shi 1,000, za a waye gari ya koma 1,200 ko 1,100 ko 1,300 ko abin da ya kama da haka. Wannan babu laifi, Allah ne ya ci da kai, kasuwanci ya gaji haka. Awam ne waɗanda ba su san hukuncin kasuwanci ba a addini, su ne zaka ji suna cewa ai ma'ana tun da kasuwanci da farashi mai sauƙi sai ya ƙare tukunna. Wannan ganin damar ka ne, in ka ga dama kai haka kuma wannan sauƙaƙawa ce daga wajen ka. Duk wanda ya sauƙaƙa shi ma Allah zai sauƙaƙa masa. Amma asali fikira ta kasuwanci shine ka tafi tare da kasuwa, ya ƙara kuɗi kai ma ka ƙara. To haka kuma abin zai zama lokacin da kuma ya faɗi a kasuwa, to kai ma kuma sai ka haƙura ka karɓi faɗuwa. To kuma yanzu wannan shine abin da in kana yi wa 'yan kasuwa bayanin farko suna jin daɗi, cewa in ka tashi a kasuwa kai ma ka ƙara ce to kaji kaji, ashe ga ne kawai suke ta shishigi. To amma kuma wato in ya faɗi kuma to kai ma ka haƙura ka sauke, to ne kowa ba sa yarda. Ba kuma wanda ma wannan zalunci ya fito fili a tare da su kamar ma'abota gidajen mai, don su ne suka fi kowa da jita-jita ma. In suka ji labari a jita kawai, jita-jita ana yaɗa rumor ce ai kaza kaza, shi kenan sai su ƙara kuɗin mai. Amma kuma da zai sauke, da farashin zai sauka kuma, to nan kuma sai kaga suna ta kwane-kwane, sai su ta kwane-kwane, ba za su yarda kuma su sauke shi ba, sai kaɗan daga cikinsu. To wallahi wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. A baya bayan da ma mun haka lokacin da Dangote ya sauke farashin, ka duba yadda suka dinga walawala suka kiyarda da haka yayi sun samu na hannun nan nasu ya ƙare. Har ma wasu ma ba kunya ba tsoron Allah za su ce maka ai wannan wai mai tsada ne aka siyo. To me yasa lokacin da kuka sayo mai araha kuma da kuka ji ya ƙara kuɗi kuka ƙara? To saboda haka in har in ka ji labarin ya tashi kai ma za ka ƙara kuɗi, to ya lazimce ka kuma in ka ji labarin ya sauka kai ma ka sauke. In baka sauke ba kuma ka yi zalunci. Kuma albarka ake nema a cikin kasuwanci ba wai yawan riba ba. Me amfanin yawan ribar da za ka samu kuma a ɗora maka wata jarrabawa wanda za ta zo duk ta laƙume ribar da ka samu? Yanzu ba jama'a da yawa da ake jarraba su, ana kama su ne da zunubansu, zunubin su ne, shu'umancin zunubin su ne, zaluncin da suke yi. Mutum ya rasa ta ina wannan masifar ta same shi, kuma shi ne ya wa kansa bai sani ba. To saboda haka wannan shi ne tsari na kasuwanci. Ba daidai ba ne in kaya ya tashi ka ƙara kuɗi, kuma in ya sauka ka ƙi saukewa. Allah yana son bawa mai sauƙi wajen saya, mai sauƙi wajen sayarwa, mai sauƙi wajen neman bashinsa. Haka wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisai ingantattu. Allah ya sa mu dace.